Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Labaran ƙasar mu Niger da sauran ƙasashen mu makwabta. Da wani abu wanda kaman geste ne ƙarami, amma abu ne mai girma idan an diba shi, wanda gouverneur na Agadez ya yi. Sannan kuma Captain Ibrahim Traore daga Burkina Faso ya rushe kwamitin da ake zaɓe a ƙasar shi. Da wata sabuwa, wani masoyin Ibrahim Traore shi ma tun daga Accra ya tashi a ƙafa sai Wagadugu, da sauran labaran ƙasashen mu. Wata sabuwa dai daga Ghana kuma da Burkina Faso. Wani lattijo wannan da kuke gani ya tashi a ƙafa, ya yi tara tara tara, ya tayi har daga Accra sai da ya isa Wagadugu a ƙafa. Kusan kwana 21 ya yi yana tafiya, ya yi kilomitar fiye da 950 a ƙafan shi, ba gudu ba, ba komai ba, a ƙafa dai ya tayi daga Accra zuwa Wagadugu. Ba dan komai ba, ya ce dan ya nuna da cewa Afirka yanzu ya kamata mu kama ma kanmu mu tayi, kuma dan ya nuna da cewa shi yana tare da tafiyan da Captain Ibrahim Traore yake yanzu. Kuma wannan ya ce shi har yana watan ma insha Allah ya haɗu da Captain Ibrahim Traore. Cikin maganar shi ya ce ba wani abu ya sa shi wannan abun ba, kawai dai sai dan son Afirka, kuma dan jinjina ma Captain Ibrahim Traore abun da yake. Sai mu dawo cikin gidanmu Niger da wani abu da gouverneur na Agadez ya yi, shine ya cewa ya je ya girmama mutum guda biyu wanda suke kula da page su na gouvernorat, wanda suke wallafa labaran gouverneur da aikin shi da duka dai abubuwa da yake da abun da yake faruwa a Agadez. Kuma wannan sai mu ga kamar abu ne ƙarami, amma in mun diba cikin nazari zan mu ga da cewa yau duniya nan da aka koma duka aiki da social media, aka koma komi electronic ake aiki da shi. Gouverneur da kanshi na Agadez da ya kula ya girmama wa'innan mutanen guda biyu dan suna matuƙar ƙoƙarin su da suke wallafa labarai da suke faruwa a Agadez. Idan mun lura kuma zan mu gani yau a cikin duka Niger, har ma page kin amma CNSP da kanta da page kin Présidence da kanta, babu wata page ta hukuma yau a Niger wanda take nan active, kullum ana yaɗa labarai, kamar page kin gouvernorat na Agadez. Da fatan duka wasu ministère daban-daban, da fatan duka gouvernorat daban-daban za su yi koyi da wannan. Masha Allah, page kin Ville de Niamey akwai wannan activity, da page kin minister na Affaires étrangères akwai wannan activity kin. To da fatan duka sauran ministrori, sauran kuma duka manyan ma'aikatu a kula da réseaux sociaux, tunda nan ne ake yaɗa labari wanda nan da nan 'yan ƙasa sun san me yake faruwa na harkan tafiya duka na ƙasarmu. Har yanzu kuma a Niger sai muka gani babban taro da ake yin shi a Tillabéri a shugabancin shi da kanshi General Tumba, ministan tsaron cikin gida. Wannan taron an yi shi ne don a tattara duka ƙungiyoyin agaji, ONG kenan, da duka wasu mutane masu yin harkokin kula da ɗan adam a cikin Niger. Don ta hanyar kenan shi da kanshi ministan General Tumba a bayyana ma duka wa'innan ONG da duka wa'innan mutanen yaya ne sabuwar tafiyar Niger. Idan wasu ƙungiyoyin agaji ko kuma wasu mutane suna so su zo su taimakawa, ba mu hana ba, amma akwai abubuwa da ya kamata su kare. Musamman ma ministan cikin hidabin shi ya ce dole ne Niger sai ta sa ido a duka zarganiyan kowata amma ƙungiya ko kuma kowace mutane masu zuwa suna yin agaji a cikin Niger. Niger kuma sai ta san kuɗin su daga ina suke zawa, in sun hita me suke yi da su. Niger duka sai ta sa idonta kuma sai ta gani dalla dalla wa'annan ƙungiyoyi menene suke. Haka wannan shine tabbacin tsaron ƙasa, tunda a da ana barin 'yan ONG su zo su kawai su riƙa abin da suka ga dama. Akwai ONG da yawa wanda ba su da ma compte na bank a cikin Niger, sai su riƙa kawo kuɗin su, wasu ko a cash ko kuma wasu a riƙa aika su ta wata ƙasa. Ba mu san me suke ba, ba mu san me suke kawowa ba. Abun nan saboda shine aka zamna dan a gyara tafiyan duka ONG a Tillabéri, wanda ake taro na kusan kwana 2 a ƙasan shugabanci shi da kanshi General Tumba, ministan tsaron cikin gida. Haka kuma Niger, abun daɗi, abun alfahari, duk da cewa wasu sun ga tsadan abun, shine na cewa kamfani na jirgi wanda yake zargani a cikin Niger shine bayan yanzu kusan wata 9 da aka dakatar da zarganiyan shi wannan kamfanin da jirage, yanzu alhamdulillah jiya nan ranar 29 ga wannan watan na Oktoba sun dawo da yin balaguro kenan, yin safari ta hanyar jirgi a cikin faɗin Niger gaba ɗayan shi. Da fatan insha Allah wannan tafiya ce ta farko, tunda mun gani har Niger tana so ta yi babban ma kamfani international na jirage. To insha Allah da fatan wannan cikin farawa ne, kuma da fatan farashin da mutane wasu suka yi kukan da cewa yayi yawa, da fatan za a diba shi don a gyara tafiya, kuma da fatan ƙasar mu zan ta amfana, kuma Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kiyaye tafiya ga duka masu hawan jiragen mu na Niger biiznillahi. Har ranan kuma da zan mu gan shi ya zama Niger Airline International biiznillah, tana zuwa ƙasashen waje daban-daban. Daga Benin kuma da zaɓen shugaban ƙasa, wanda duk da cewa yanzu akwai lokaci mai tsawo da yawa.
Amma mun gani wasu abubuwa sun fara tadawa, musamman ma bayan da muka ga babban kotun Benin ta hito ta ce Parti Democrat, babban parti na 'yan adawa, wai ba za su aje takararsu a shugabannin ƙasa ba. Sai muka gani tsohon shugaban ƙasan Benin Thomas Yayi Boni ya tahi ya zauna da shugaban ƙasan Patrice Talon. Daga baya sai shi tsohon shugaban ƙasan Benin Yayi Boni ya hiddo bayani, ya faɗi ma 'yan ƙasa na cewa wannan cikin tafiya ne da ake kuma hidda wannan parti na Democrat ga zaɓe abu ne wanda gaskiya baya tafiya da shirin Benin na harkar demokarasiya. Amma ya hito ya kwantar da hankalin 'yan ƙasa, kuma ya hito ya tabbatar da cewa shi dai ta hanyar shi zai yi ƙoƙari don ya zamanto zaɓe da demokarasiya da siyasa da ake yin ta a cikin Benin abu ne wanda ake yi tare da kowa da kowa, ba tare da ana ware ba, ana hidda wasu a cikin adalci ba. Burkina Faso, bayan mun gani wanda ya taka ƙawa daga Accra har zuwa Ouagadougou, akwai wasu mutane da ake kiransu Association de la Diaspora d'Afro-Descendants, kamar ƙungiya ce ta duka mutane wanda suke ganin jinin su na Afirka ne daga duka faɗin duniya. Mun san da cewa cikin wannan satin akwai su kusan 700 wanda suka sauka Burkina Faso. Akwai manyan 'yan kasuwa a cikinsu, akwai manyan ma'aikata a cikinsu, suna nan Burkina Faso suna diddibawa duka ya ne za su bunƙasa arzikinsu, ya ne za su kama ma Burkina Faso. Kuma wannan risala ce ta diplomasi mai ƙarfi. Dab sai muka gani kuma jiya 29 ga wannan watan babban bako ya ma sauka Burkina Faso don ya jinjina wannan tafiyan, don ya ƙara bayyana ma duniya na cewa tafiyan Burkina Faso da tafiyan AES abu ne wanda ya kamata a kare. Tsohon shugaban ƙasan Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya sauka Ouagadougou, Burkina Faso.
Afrique du Sud.
Kuna gani ya ce shi ma ya zo ne don ya tabbatar ma duniya gaba ɗaya na cewa abun da Captain Ibrahim Traore yake yi abu ne na kirki, ya gyara ƙasan shi, kuma yana nemo ma 'yan Afirka haƙƙinsu. Kuma gobe ranar Asabar zai ma yi taro wanda zai yi magana bisa tarihin Afirka da abubuwa kuma da ya kamata. A ce yau Jacob Zuma da kanshi ya zo Burkina Faso ba don komai, kawai don ya nuna ma duniya cewa gashi nan Burkina fa lafiya launi, abubuwa tafiya suna yi. To ya kamata mu jinjina ma wannan kungiyan da shi kanshi tsohon shugaban ƙasar Afirka du Sud na cewa sun bayyana ma ga duka duniya a diplomasiyance na cewa insha Allah dai kam Ibrahim Traore ba zai taɓu ba, kuma da fatan Allah ya kare shi da shi da shugabanninmu na AES, kuma Allah ya ba su zuciya insha Allah ci gaba da gyara ƙasashenmu. Sai zancen rushe ofishin CENI na Burkina Faso. CENI kenan shine ofishin da yake tsara zaɓe a cikin Burkina Faso. Daman tun kwanakin baya an hiddo ƙararin da cewa za a rushe shi. Tafiyan hukunci a Burkina Faso, ga wanda bai sani ba, hukuma kullum take ɗaukan ƙarari, ta hito decision, ta ce tana so ta yi kaza, sai a ɗauki wannan ƙararin a kai su assembly kinsu. Suna da assembly, assembly sai su yi zaɓe a tahi da wannan abun ko kuma za a yi ba. To assembly ta yi zaɓe, ta yarda da cewa shikenan ofishin CENI na Burkina Faso, ofishin zaɓe, an rushe shi. Kenan Captain Ibrahim Traore ba shi da lokacin demokarasiya, 'yan Burkina Faso ba su da lokacin demokarasiya. Tafiya ce yanzu suke ta revolution ta gyara ƙasansu cikin su tare da abubuwa da yawa masu muhimmanci da suke yi. Daga Mali kuma dole mu kama musu insha Allah da addu'a, tunda a yanzu su ne cikin wa'annan ƙasashen namu guda uku. Kullum ana sama wata ƙasa ido, yanzu Mali su ne aka sama ido, ake neman a tada ƙasansu, ake neman a ɓata su, musamman ma na yanzu harkar man fetur kinnan da aka sa 'yan ta'adda suke tare duka motoci wanda suke so su kawo mai, musamman ma a cikin babban garin Bamako. Muna fatan insha Allah wannan abun ya ƙare, kuma insha Allah uwa mu tashi mu kama da addu'a, mu tashi mu kama da aiki dan ƙasashen nan namu na AES warware wannan da suka fara, wanda da farkon tahiyan AES suke yi mana dariya, suke cewa ƙasashen talakawa ne, ba zan mu iya ba. Yanzu sun gani to zan mu iya, shekara 2 ga ta nan muna ƙoƙartawa. To so suke su tsaye da wannan tahiyan dan taɓa ce. Kenan mu kanmu sai mun tashi da gaske dan mu kama dan tafiyan namu ta yi kyau, ta gyaru, kuma ya zamanto insha Allah da iznillahi mu ne zan mu yi nasara. Labaran mu kenan na yau, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.